الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da farin ciki da godiyar Allah bisa shigowar wannan wata mai alfarma, watan haihuwar fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da nake taya 'yan uwa musulmi alhini da jaje na irin ta'addanci da tsinannun bayi maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah suka saba suke yi daga lokaci zuwa lokaci, musamman a ƙasashen Turai, wanda a waɗannan shekaru ya zama Faransa ita ce ta ciri tuta ta irin wannan ta'addanci ga alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abun a wannan karan ya ma wuce a ce wata jarida ce ko kafar yaɗa labarai ta wannan aika-aika, a gwamnatin ƙasar baki ɗaya ma ta fito ta nuna goyon bayanta ga ci gaba da yin irin wannan aika-aika a haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ina haɗa muryata zuwa ga muryar ɗaruruwan miliyoyi na al'ummar musulmi a faɗin duniya baki ɗaya da suka yi Allah wadai da tofin alatsi ne ga shugaban ƙasar Faransa, wanda ya fito ƙarara ya nuna goyon bayansa ga ci gaba da irin wannan ta'addanci a haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina kuma kira ga al'ummar musulmi, su waɗannan ƙasashe na kafirci akwai babban lago nasu wanda Allah ya danƙa a hannunmu, da al'ummar musulmi za mu fahimci haka, za mu kiyaye haka, za mu haɗa kai mu aiki da wannan lago da Allah ya danƙa a hannunmu, to da mun kawo ƙarshen duk wannan iskanci da shigantaka wanda ƙasashen Turai suke bayar da dama ake dumu-dumu da mutuncin manzon Allah, ake kyakketa alfarmarsa. Babban makamin da yake hannunmu ba na tayar musu da bama-bamai ba, ba na harbinsu da bindiga ba, ba na datse wuyayensu ba. Babban makamin da Allah ya danƙa a hannunmu kuma wanda in muka yi amfani da shi, muka kyautata amfani da shi, ba wanda ya isa ko da da farfaganda ta a muzanta mu, a muzanta wani abu da muka yi, ba wanda ya isa yi wannan. Abu ne wanda kowa a duniya ya yarda abu ne na wayewa, na wayayyu, na waɗanda suka san 'yancin kansu, suka san haƙƙin kansu. Ba wani abu nake nufi ba, makamin tattalin arziki. Haka ina kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya tun daga nan Najeriya zuwa gaba ɗayan yammacin Afirka, zuwa nahiyar Afirka baki ɗaya, zuwa ɗaukacin sassan duniyar musulmi, a duk inda musulmi muke. Irin yadda muka yi a shekarun baya muka ƙauracewa duk wani abu wanda ƙasar Denmark ta ƙera shi ko ta sana'anta shi. To ina kiran al'ummar musulmi a wannan karo wato su yanke ƙauna, su juya baya, su garƙama wa ƙasar Faransa da kamfanoninta takunkumin tattalin arziki. Bai halatta ba daga yau a ce wani musulmi ya sa kuɗi ko fucika ce ko ƙwandala ce a ce ya sai wani abu daidai da tsinken sakace wanda Faransa ce take sana'anta shi ba. Kuma musamman waɗanda nake da ƙarfafa wannan kira gare su, Waɗanda kuma in suka ɗau wannan matakin nan da nan Faransa za ta fi saurin ji a jikinta, su ne ƙasashenmu na Afirka masu magana da harshen Faransanci, wato waɗanda suke cikin ƙungiyar Francophone. Ina kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke a ƙarƙashin tasirin ƙasar Faransa, su yi kishin Sayyidina Rasulullahi, su yi kishin addininsu da hanya mafi dacewa, kuma hanya mafi gamsarwa, hanya mafi tasiri, hanya ta wayewa, hanya ta waɗanda suka san haƙƙinsu da 'yancinsu, wanda shine ƙauracewa duk wata hulɗa ko mu'amala ta tattalin arziki da abin da duk ya danganci ƙasar Faransa. Yawon shaƙatawa ne, kar wani musulmi ya je ƙasar Faransa. Madara ce Faransa aka ga Faransa ce ta yi ta, kar a siya. Biskit ne ya zama Faransa ce ta yi shi, kar a siya. Tufafi ne na sawa ya zama Faransa ce ta yi shi, kar a siya. Ko meye, komai girman abu, komai ƙanƙantarsa, in dai dole Faransa ce, daga Faransa abin ya fito, to ya wajaba a ce al'ummar musulmi mun ƙaurace masa baki ɗaya, mun yanke ƙauna tsakaninmu da wannan lalatacciyar ƙasa, ko mu ce wannan ƙasa da take da lalataccen jagoranci. Wannan shugaba nata wanda bai iya ɓoye abin da yake cikin ransa na baƙar gaba da ƙiyayya da reni da wulaƙanci ga addinin musulunci ba. Da fatan Allah ya sa al'ummar musulmi mu faɗaka, mu waye, mu fahimci wannan babban lago da Allah ya danƙa mana, wanda wannan yana hannun mu ɗaiɗawan al'ummar musulmi. Hanya mafi sauƙi kenan ta kawo ƙarshen duk wannan iskanci da ake na keta alfarman manzon Allah a ƙasashen Turai. Duk ƙasar da ta bayar da damar a yi dumu-dumu da mutuncin manzon Allah, to ya wajaba ta ji a jikinta, ba ta kan aje a tayar mata da bam ba, ba ta kan aje a bubburma wasu wuƙa ba, ba ta kan a datse kawunan wasu ba, a'a, mu ƙaurace mata ta kan mu'amala ta tattalin arziki. Wanda wannan ba mu da buƙatar sai wata gwamnati ta yi mana izini, ba mu da buƙatar sai wata ƙungiya ta yi mana izini. Kowane musulmi yana da ragamar kansa, yana da ‘yancin kansa, yana da haƙƙinsa a hannunsa, yana da wannan cikakken iko ne ya ɗau wannan mataki shi a kan kansa da duk wanda ya dangance shi, saboda bayyanar da kishi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To mu komo kan karatun da muke kansa, wanda yau insha Allahu shi nake fatan zai zama khatama ta silsilar majalisu da na yi, wanda a yau zama na 10 kenan, ko kuma zama na 10, ta'aliki na 10 a game da al'amarin da ya danganci aƙida. A satin da ya gabata lokaci ya cin mana, ina tsakiyar bayanin irin abin da ya zo daga mujaddidi Shehuna Usman ibn Fodi, Allah ya ƙara yadda gare shi, na daga aƙidar taƙadisi da tanzihi da kore guri ko zamani ko jiha gabaran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mun ji abin da mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi ya faɗa: Allah ba shi da guri, Allah ba shi da jiha, Allah ba shi da zamani, Allah ba jiki ba ne, Allah ba a sama yake ba, Allah ba a ƙasa yake ba, Allah ba a al'arshi yake ba, Allah ba shi da guri, shi ne mahaliccin dukkan guri. Yana nan kuma irin yanda yake tun kafin ya halicci gurin, to irin yanda yake kafin ya halicci gurare haka yake a yau ɗin nan, haka kuma zai tabbata dindindin har abadan abada. To ba mu da lokaci, amma da na so bayan Shehu Usman ibn Fodi in faɗaɗa a wannan nukuɗa, in kawo wasu misalan na abin da wasu daga malaman ƙasar tamu su ma suka faɗa akan irin wannan aƙida, musamman in kawo abin da mai Shehu Muhammad Bello, halifar Shehu Usman ibn Fodiyo, me yake cewa. Na so na kawo abin da Shehu Abdullahi ibn Fodi, ɗan uwan Shehu Usmanin, me yake cewa. Na so in kawo ma daga abin da manya-manyan malamai karab da masana waɗanda suka ɓaci mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi, kamar shehunan musulunci da aka yi su a daular Bagarmi, irin su Shehu Muhammadu Wali, irin su Shehu Muhammadu Suleimanul Wali, irin su da kuma malamai na daular Borno, a sahun gabansu shehun shehunnai bajimai Shehu na Tahir Fairamma. Allah ƙara musu yadda, Allah ba mu albarkacinsu. Da kuma ba'alin littattafai waɗanda ko da ba malaman ƙasar nan ne suka rubuta su ba, amma su ne kamar littattafai na salabas waɗanda duk wanda zai karanci addinin musulunci a zamanan da suka gabata ba za a taɓa izinarsa a matsayin malami ba sai ya karanta ire-iren waɗannan littattafai. Na so in kawo daga wani shahararren littafi na ilimin tauhidi wanda ba wani malami a ƙasar nan wanda bai karanta shi ko ya karantar da shi ba a zamanan da suka gabata, tun daga zamanin mujaddidi zuwa abin da ya gabaci mujaddidi zuwa abin da ya biyo bayan mujaddidi, musamman littafin da malamai a ƙasar nan ma har kirari suke masa, suka sa masa suna Ciroman Tauhidi, wato Lamiya ta Shehu Jaza'iri. To amma duk ba mu da lokacin haka, saboda ina so a yau ala ayi halin ya zama na ɗasa ayar wannan silsila ta majalisu na ta'aliƙatu da nake akan tabbatar da aƙida lafiyayya ingantacciya wacce ta inganta daga Sayyidina Rasulullahi, ta inganta daga littafin Allah tabaraka ta'ala, da kuma tabbatar da gurɓatar dukkan wata baragurbin aƙida wacce ma'abotanta suka yi mummunar fahimta a cikin littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Daga waɗanda zan cika bayani na da bayanansu, al'imamu Abu Hanifa an-Nu'man, Allah ƙara yadda gare shi, wanda ya rayu a ƙarni na biyu na hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda daga abin da aka riƙo aka ciro daga gare shi yana cewa wasifatuhu fil azali, sifofin Ubangiji tabaraka ta'ala ba fararru ba ne, Allah ya sifanti da su tun a azal, ghairu muhdathatin, ba fararriya bace, wala makhluqatin, ba a bar halitta bace. Wa man qala innaha makhluqatun, duk wanda ya ce wata sifa daga sifofin Allah ya ce a bar halitta ce, aw muhdathatun, ko ya ce fararriya ce, aw waqafa, ko yayi waƙafi ya ce a shi bai sani ba wannan sifa ta Allah wato fararriya ce ko mara farko ce, a ƙararriya ce ko mara ƙarewa ce, ya ce fahuwa kafirun billahi ta'ala, to wannan ba mumini ne da Allah ba, kafiri ne da Allah tabaraka ta'ala, saboda ya jahilci yanda ya wajaba a san Allah tabaraka ta'ala. Me wannan magana ta al-Imam Abu Hanifa take nufi? Wannan tana nufin Allah ba shi da guri, saboda inda Allah yana da guri to da ya zama Allah ya sifanta da sifa wacce take fararriya kuma wacce take ƙararriya, wacce ita ce riƙon guri. Da kamar da masu riyawa cewa istiwa'i sifa ce daga sifofin Allah, da wannan ya inganta wajen al'imamu Abu Hanifa, to da ba zai iya faɗar cewa wato sifatuhu fil azali ghairu muhdathatin wala makhluqatin Wa man qala innaha makhluqatun aw muhdathatun aw waqafa cewa akan al'arshi tun azal, to ma'anar wannan cewa al'arshi ƙadimi ne kenan, ba shi da farko. Amma kowa ya san cewa al'arshi fararre ne. Allah ne ya fare shi, Allah ne ya ƙage shi, Allah ne ya halicce shi. Don haka kenan yana da farko. Ashe kenan inda yanda suke zato cewa Allah wai yana da sifofin Allah, cewa Allah ya ɗare akan al'arshi, to da wannan ɗarewa ta Allah da ta zama fararriya. Inda kuma haka ta tabbata, to da mun samu sifa fararriya kenan, muhdatha a cikin sifofin Allah tabaraka ta'ala. To Imam Abu Hanifa ya ce duk wanda ya ƙirƙira Allah wata sifa wacce take fararriya ko ƙararriya, ko ya shakku ma akan cewa a sifofin Allah za a iya samun sifa fararriya ko ƙararriya, Abu Hanifa ya ce wannan kafiri ne da Allah. Har wa yau daga abin da aka riƙo da gare shi yana cewa huwa shay'un lakal ashiya'i, shi Ubangiji tabaraka ta'ala samamme ne ba kamar sauran samammu ba. Wa ma'anar shay'i athabitu, abin da yake nufi da shay'u a nan wato yana nufin tabbatacce, wato yana nufin samamme, yana nufin wato akwai shi. Bila jismin, Ubangiji tabaraka ta'ala akwai shi, tabbataccen sarki ne, amma ba tare da jiki ba. Wala jauharin, ba kuma tare da jauhari ba, wanda jismu shi jikin daga jauhari, duk jiki daga jauhari Allah ke samar da shi. Jawahir Allah yake harhaɗawa ya samar da jukkuna. To Ubangiji tabaraka ta'ala ba jauharin ba ne wato asalin jiki, ba kuma jikin ba ne, wato abin da ya harhaɗu daga jauhari. Shi kuma jauhari shine duk abin da ya riƙe guri. To Allah ba mai riƙon guri ba ne, in ji al'imam Abu Hanifa. Wala aradin, Ubangiji ba shi da siffa fararriya mai ɓulla sannan kuma ta ɓace. Duk sifofin Allah ba su da farko, ba su da ƙarshe. Irin yadda zatin Allah yake tabbatacce ba shi da farko ba shi da ƙarshe, to haka sifofin Allah suke tabbatattu, ba su da farko ba su da ƙarshe. Wala hadda lahu, kuma Ubangiji ba shi da iyaka. To wanda ko ba shi da iyaka, bayan da za a iya zama ya riƙi guri, saboda shi guri yana da iyaka. Haka a yayin da kai wa Allah guri, to dole Ubangiji ka iyakance shi kenan da wannan guri da ka ƙaƙaba masa. To Allah ba shi da iyaka. Har wa yau, wato yake cewa daga abin da aka ciro daga gare shi, ara'aita, ba ni labari, law qila aina Allahu ta'ala, ina Allah yake? In aka yi wannan tambaya, to zai faɗi ga kyakkyawar amsar da ya kamata a ba wa duk mai irin wannan tambaya, a ina Allah yake. Faƙala, Abu Hanifa ya ce, yuqalu lahu, duk mai irin wannan tambaya ta a ina Allah yake, to sai a ce da shi, kana Allahu ta'ala, Ubangiji akwai shi dama, wala makana, tun babu guri. Da haka kenan zancen ka ce ina a ina Allah yake, wato bai taso ba, saboda wato yin tambaya da ina, wato kana sa Allah ne a jerin waɗanda za su iya riƙon guri kenan. Da haka kake so ka ji a wani gurin Allah yake. To shi ku Allah tabaraka ta'ala yana nan tun babu gurin, tun bai samar da gurin ba. Kana Allah ta'ala wala makana qabla an yakhluqa al-khalqa. Ubangiji akwai shi yana nan tun kafin ya halicci guri, tun kafin ya halicci komai, kafin ya halicci halittu. Wa kana Allah ta'ala, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala akwai shi. Walam yakun ainun, in kaga dama ka ce walam yakun aina, tun babu ina ɗin. Da kake cewa a ina Allah ke, to Allah akwai shi tun babu ina ɗin. Wala khalqa, akwai Ubangiji tabaraka ta'ala tun babu wata halitta. Da zamani da bigire makani dukkaninsu halitta ce, to Allah akwai shi tun ba zamani, tun ba makani. Wa huwa khaliqu kulli shay'in, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala shine mahaliccin komai, shine mahaliccin kowa. To mu tsallake maganar Wahabu dan Munabbihu al-Yamani, wanda shi ma ɗan ƙarnin biyun ne, ya ma gabaci al-Imamu Abu Hanifa. Amma ina ga bai kamata mu tsallake maganar manyan jagororin namu ba, Ahlul Baiti. Daga cikinsu akwai Imamuna Aliyu Rida, Aliyu ibn Musa ar-Rida, Allah ƙara yadda gare shi. An tambaye shi a ina Allah yake, aina kana, aka tambaye shi an rabbil alamina, game da Ubangiji tabaraka ta'ala, aina kana, aina Allah yake, wa kaifa kana, kuma yaya Allah yake. Idla arda, tun kafin halittar ƙasa, wala sama'a, tun babu sama, wala shay'a, tun babu komai, Allah yana ina kuma yaya yake? Faƙala al-imamu Aliyu ibn Musa Rida, sai ya ba da amsa yake cewa wa amma mu'tamadu rabbil alamin azza rabbuna wa jalla. Maganar inda zaka ce Allah ya jingina ko Allah ya fake, Ubangijin talikai ya buwa ya girmama, fa innahu huwa ayyanal aina, inda duk zaka ce ga Allah a wannan guri, to shi Ubangijin shi ne halicci wannan gurin. Don haka duk wata ina Ubangiji tabaraka ta'ala shi ne ya inantar da ita. Wa kayyafal kaifa, da kake tambaya kuma yaya yake, to duk wata yaya hadisa ce. Da haka duk wata yaya Ubangiji tabaraka ta'ala shi ne ya yayantar da ita. Wala kaifiyata lahu, haka shi Allah babu ƙaƙa gare shi, babu yaya gare shi. Wa kana mutamaduhu ala qudrati subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ba shi da wata majingina, ba shi da wani abu da ya jingina da shi in ba ƙudurarsa ba tabaraka ta'ala. Mawadaci ne shi da zatinsa, mawadaci ne da ƙudurarsa da iradarsa da sauran sufofinsa waɗanda ba su da farko ba su da ƙarshe. To mu tafi kan ɗaya da cikin sahabban ma'aikin Allah, Sayyidina Amr ibn al-Asi. Shi ma an ciro da gare shi bayani na tanzihi da taqdisi da tasbihi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Haka ina daɗa nanata wannan bayanin da zan ciro shi, bayani ne wanda ɗaya daga sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi shi, inda ya kore mahalli gaban Ubangiji tabaraka ta'ala ƙarara da nassin maganarsa. Sayyidina Amru dan Asi yana cewa wala yahwihi makanun. Wannan a cikin wata doguwar muhawara ce da ta wakana tsakanin shi Sayyidina Amru dan Asi da babban wato bishop, ko bishop za mu kira shi ko fada za mu kira shi, na ƙasar Misira, babban dai jagoran kiristocin Misira a lokacin da Sayyidina Amru dan Asi ya jagoranci rundunar mayaƙan musulmi zuwa ga buɗe ƙasar Misira, inda Allah ya buɗe ƙasar a hannunsa. To yayin da ya shiga babban birnin ƙasar Misira a wannan lokaci, an samu wato muhawara ta ɓarke da shugaban kiristocin Misira baki ɗaya, shugaban Akbat. To a cikin irin wannan doguwar muhawara ce da ta wakana tsakanin Sayyidina Amr ɗan Asi da shi shugaban kiristocin Misira, Sai na ɗan Amr ɗan Asi yake masa bayanin yanda mu aƙidar mu ta musulunci take, saɓanin aƙidar su ta Kiristanci. Shine Amr ɗan Asi yake cewa wala yahwihi makanun, bayanin da ya dogire bai ƙunshi Allah ba. Laisa bi jismin fayu masa, Ubangiji tabaraka ta'ala ba jiki ba ne bare a iya taɓa shi, wala bi jauharin fayu hassa, ba kuma mai riƙon guri ba ne bare a iya riska tasa da maɗosana daga maɗosanan sani waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya halitta mana su. La yusafu bis sukuni wal harakati, in ji Amr ɗan Asi, Allahn da musulmi suke bautawa ba a sifanta shi da kawaici ko motsi. Duk abin da yake kawai ko ya motsa, Allah ne ya kawaitantar da shi, mai motsawar kuma Allah ne ya motsa shi. Haka shi ne mahaliccin dukkan mai motsi da dukkan mai kawai. Shi ko ya fi gaban a sifanta shi da motsi ko kawai kawaici. Wala bil hululi wal kaifiyati, Allahn da musulmi suke bautawa, an ji Amr ɗan Asi, ba a sifanta shi da sauka a cikin wani mutum ne, wani abu ne, kamar da su Kiristoci suke riyawa cewa ya sauka cikin Annabi Isa ko ya sauka cikin mahaifiyar Annabi Isa sai da tuna Maryamu, Allah ƙara musu yadda. To Amr ɗan Asi yake mayan musu da martani ke cewa mu Allahn da muke bautawa baya sauka a cikin komai, baya sauka a cikin kowa. Da haka kenan irin yadda Allah ba zai sauka a cikin Isa ko a mahaifiyar Isa Maryamu ba, haka Allah ba zai sauka a cikin sama ba, ba kuma zai sauka a cikin al'arshi ko akan al'arshi ba. Wala tahtawi alaihi al-kamiyatu, kuma dukkan wata ƙidaya ba za ta iya ƙunsar Allah ba. Ƙidayar nan ta zamani ce ko ta bigire ce, saboda duk zamani ƙidayayye ne, duk bigire ƙidayayye ne. Ko da ba mu san takamaiman ƙidayar zamanin ba, amma a hankalinmu mun san yana da wata iyaka wacce ita ce za a iyakance shi da ita. Wato mun san cewa zamani abu ne mai iya iyakantuwa. Mun kwanda sanin cewa duk muhalli abu ne mai iya iyakantuwa, komai girmansa, komai faɗinsa. Walal manafi'i ko walal manafi'u walal madarratu, haka na duk wani abin amfani ko wani abin cuta baya iya kewaye Allah tabaraka ta'ala. Ba wani abu da zai riski Allah a ce Allah ya amfana da shi, ba wani abu da wani ya isa yi wa Allah a ce Allah ya cutu da wannan abu. Sannan ya karanto faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsayhum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Suratu Maryam, aya ta 93 zuwa aya ta 95. Sadaqallahu alazim. Ba mu da lokaci, ba sai na fassara ba. Mu tafi kan shugaban muminai baki ɗaya, maulana muminina, Maulana Abul Hasanaini Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Shi ma an cira daga gare shi yana cewa inna Allah ta'ala khalaqal arsha, Ubangiji tabaraka ta'ala ya halicci al'arshi izharan li qudratihi, dan ya bayyanar da wato ƙasaitar ikonsa, dan ya bayyanar da wato cikar ƙudurarsa, dan ya bayyanar da irin wato bajintarsa. Wannan shine hikimar halittar al'arshi. Ba wai kamar kujera ce Allah ya ta ko gado ko karaga don ya hau kai ya ɗare ba. Saboda hasali shi al'arshi ba kujera ba ce, ba karaga ba ce, ba gado ba ne, kamar da wasu suke ta wahami. Al'arshi a hadisi ingatacce masarauta ce ta Allah faɗa. Ita ce masarauta ta Allah Mafi faɗi a abin da Allah ta'ala ya labarta mana da wanda manzansa ya labarta mana. Ubangiji yana da masarautu iri-iri, akwai masarautun sammai da ƙasai, akwai masarautar kursiyu wacce ta haɗiye masarautun sammai da ƙasai irin yadda za ka jefa ficika ta ɓace a cikin garkuwa. Sannan akwai masarautar al'arshi wacce ita kuma ta haɗiye masarautar kursiyu, wacce manzon Allah yake cewa masarautar kursiyu wacce take haɗiye da sammai da ƙasai ta ɓace a cikin masarautar al'arshi irin yadda in ka jefa ficika a cikin jeji za ta ɓata, ba wanda zai iya gano ta. To haka masarautar kursiyu ta ɓace a cikin masarautar al'arshi. To don haka Sayyidina Ali, Maulana Ali karramallahu wajahu, yake cewa Ubangiji ya halicci al'arshi don ya bayyanar da ƙasaita da cika ƙudurarsa. La makanan li dhatihi, bai halicci al'arshi don ya zama wato bagire da zatinsa zai riƙa ya zama ya zaune shi ba. Har wa yau an ciro ga Sayyidina Ali yana cewa kad kana, Ubangiji akwai shi tabaraka ta'ala, wala makana, tun babu guri, wa huwa al'ana ala ma kana, kuma irin yanda Allah yake tun babu gurin a yanzu ma haka Allah yake, da haka ba shi da guri. Haka na an ciro gare shi dai Maulana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu, lokacin da aka tambaye shi a ina Allah yake, sai ya bayar da amsa a ce a shi ɗazu abinda na ciro muku na imamuna Ali ibn Musa Rida, wato ashe ciro waye daga kakansa Maulana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu. Da aka tambaye shi ina Allah yake, sai ya ce innal ladhi ayyana al-aina la yuqalu lahu aina. Ai sarki ko mahaliccin da ya halicci ina, to ba za ku kuma iya cewa da shi a ina yake ba. Aka ce da shi kuma kaifallahu, yaya Allah yake? Sai Sayyidina Ali ya bada amsa ya ce innal ladhi kayyafa kaifa la yuqalu lahu kaifa. Sarkin da duk wata yaya ko duk wata ƙaƙa shine ya ƙaƙantar da ita, to shi ya fi ƙarfin, ya fi gaban a ce masa ƙaƙa yake, subhanahu wa ta'ala. To matafi kan gurungun ɗumar su kansu waɗanda suka yi ƙaurin Ubangiji tabaraka ta'ala. Ta da wannan ƙaurin suna da suka yi, amma su a kan kansu, saboda gaskiya ƙwaya ɗaya ce, duk yadda ka kai ga inta wata rana dole ko ka sani ko baka sani ba, ko ka so ko ka ƙi, sai ka yi furci da ita, sai ka yadda da ita. Tare da duk irin yanda aka ɗan Taimiyya, amma sai ga shi muka samu ɗansa wanda ake kira a Sheikh Suleiman ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdulwahab. Wato shi wannan malami da zan ciro bayaninsa da ya yi, wanda shi kuma a wani littafi ne wanda ya shi musamman don ya bayanin yaya aƙidar kakansa take, wato hula ɗaya ce tsakaninsa da ɗan Abdulwahabi. Sunansa Sulaimanu, sunan mahaifinsa Abdullahi, mahaifin mahaifinsa kuma shine Muhammadu ɗan Abdulwahabi, mai aƙidar Wahabiyya. To shine ya littafi musamman wanda yake bayanin yaya aƙidar kakan nasa Muhammadu ɗan Abdulwahabi take. A ciki yake cewa fahuwa ta'ala, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la tahulluhul hawadisu, sufofi fararru ba sa tabbata gare shi ko baya sifantuwa da su, ko kuma ma ba sifofin ba, duk wani fararre baya iya wato raɓuwa da Allah, Ba iya liƙuwa da Ubangiji tabaraka ta'ala. Wala yahullu fi hadisin, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala baya sauka a cikin wani fararre. To sama mecece? Fararriya ce. Ashe kenan Allah ba a cikin sama yake ba, in ji Shehu Sulaimanu ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdulwahabi, jikan mai Wahabiya. Yana cewa idar kakansa ita ce cewa Allah ba abin da yake sauka a kansa, shi kuma baya sauka a cikin komai. Ya ci gaba ke cewa wala yanhasiru fihi, Ubangiji tabaraka ta'ala baya tsaruwa a cikin wani fararre, sama ce ko al'arshi ko wani sama ko wani al'arshi. Famani i'taqada, zai fito da abun warawara ɓalo-ɓalo, ya ce duk wanda ya ƙudurce auƙala ko ya ce inna Allah bi dhatihi, ya ce Allah tabaraka ta'ala da zatinsa, fi kulli makani, ya ce Allah yana ko'ina da zatinsa, au fi makani, ko ya ambaci wani mahalli ba gaba ɗayan mahallin ba, a'a, ya keɓanci wani waje, ko ya ce Allah yana ƙasa, ko ya ce Allah yana sama, ko ya ce Allah yana kan al'arshi, in ji Shehu Sulaiman ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdul Wahabi, ya ce famani i'taqada aw qala inna Allah bi dhatihi fi kulli makanin aw fi makanin fa kafiru. To kun ji fa, ku karkaɗe kunnuwan ku ji, ya ku Wahabiyawa, ga abin da shehunan naku na farko suke cewa duk mai aƙidar cewa Allah yana da guri. Shehu Suleiman ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdulwahab ya ce duk mai aƙidar Allah yana da guri kafiri ne. Sawa'un mai cewa Allah yana ko ina kafiri ne, ko mai cewa Allah yana sama kafiri ne, ko mai cewa Allah yana al'arshi kafiri ne, ko mai cewa Allah yana ƙasa kafiri ne, in ji wa? In ji Shehu Suleimanu ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdulwahab. Bal yajibul jazmu bi annahu ta'ala, bari rabu da wannan shirbici, wajibi a yanke da cewa Ubangiji tabaraka ta'ala ba'inun min khalqihi, Allah mabambanci ne gabaran halittarsa, bayan da za Allah ya cakuɗa da wata halitta daga halittunsa, bayan da za Allah ya ɗamfara da wata halitta daga halittunsa. Mustawin alal arshi ko ala arshihi, Ubangiji ya yi wani aiki da kira shi istiwa'i akan al'arshinsa, min ghairi takyifin, amma ba tare da cewa ga yanda ya yi wannan aiki da kira shi istiwa'i ba, wala tashbihin, ba kuma tare da kamantawa ba. Naka wanda ya ce wannan istiwa'i wato zama ne Allah ya akan al'arshi, istiqrari ne Allah ya akan al'arshi, me yayi kenan? Yayi takyifi kuma yayi tashbihi. Wala tamsilin, kuma ba tare da kwatanta Allah ko kamanta Allah da bayansa ba. Kaga dukkan mai aƙida cewa Allah a zaune yake ko a harɗe yake akan al'arshi, yayi dukkan waɗannan abubuwa da jikan ɗan Abdulwahab yake cewa wato kafirci ne a yi su a haƙƙin Allah, ko musamman akan wannan batu na Ar-Rahmanu alal arshista, ya ce ba wani mahaluki da zai iya gaya maka yaya yayi wannan istiwa'i, ba wanda zai iya kamanta maka wannan istiwa'i, ba wanda zai iya kwatanta maka wannan istiwa'i. Fa innahu ta'ala, ya ci gaba da bayani yake cewa saboda shi Ubangiji tabaraka ta'ala kana bila makani, dama akwai shi tun kafin ya halicci guri. Akwai Allah kafin al'arshi, akwai Allah kafin sama, akwai Allah kafin ƙasa, akwai Allah kafin kursiyu. Thumma khalaqal makana, ai daga baya ne Allah halicci bagire, sawa'un sama ce, ƙasa ce, kursiyu ne, al'arshi ne, duk daga baya Allah halicce su. Wa huwa ta'ala, da haka shi Allah tabaraka ta'ala kama kana qabla khalqihil makana, yana nan irin yanda yake kafin ya halicci guri, to bayan ya halicci gurin haka Allah yake, bai sauya ba, Ba wani abu da ya ƙaru da shi bayan ya halicci guri. To kaga in har Allah yana nan irin yadda yake kafin ya halicci guri, bayan ya halicci gurin yana nan irin yadda yake kafin halittar gurin, to kaga zancen a ce Allah yana sama bai taso ba. Zancen a ce Allah ya ɗare kan al'arshi bai taso ba. Wannan bayani duka ya fito wa shahida shahidun min ahliha, daga bakin jikan ɗan Abdul Wahabi, jikansa na ɗaya, daga bakinsa wannan bayani ya fito. To mu tafi ma wajen ɗungurungun ɗin alƙiblar ta masu ƙudurce jiha da masu ƙudurce jiki ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda shi ne Malam ɗan Taimiyya. Shi ma ɗan Taimiyya za mu gani a cikin irin rubuce-rubucensa akwai inda yake faɗa yana cewa wa qad alimal muslimuna anna kursiyahu subhanahu wa ta'ala, musulmi duka sun sani cewa kursiyun Allah, masarautar kursiyu ta Allah tabaraka ta'ala, wasi'as samawati wal arda, ta yalwaci masarautar sammai da ƙasai, wa annal kursiya fil arshi, kuma duk musulmi sun sani cewa wato masarautar kursiyu a cikin masarautar al'arshi ka halakatin mulkatin bi ardin falatin, kamar zobe ne da aka jefa shi a cikin jeji. Irin yadda zobe zai ɓace a cikin jeji, to haka masarautar kursiyu ta ɓace a cikin masarautar al'arshi. Wa annal arsha, kuma duk musulmi ya san cewa al'arshi khalqun min makhluqatin lahi, wata halitta ce daga halittun da Allah ya halicce su. Irin yadda Allah ya halicci ƙasa, kai irin yadda Allah ya halicci sauro, irin yadda Allah ya halicci ƙwayar da sai an sa microscope za a iya ganinta, to haka Allah ya halicci al'arshi tabaraka ta'ala. La nisbata lahu ila qudratillahi. Duk girman nan na al'arshi da faɗin nan na al'arshi, amma al'arshi ba a bakin komai yake ba zuwa wato ƙasaita ƙudurar Ubangiji tabaraka ta'ala, wa azamatihi, da barin ƙasar Ubangiji tabaraka ta'ala. Fa kaifa yutawahhamu ba'da hadha, ta ƙaƙa za a yi wahami bayan an san wannan, an san cewa al'arshi ba komai ba ne a cikin ƙasaitar Allah da bajintar Allah da cikar ƙudurarsa da iradarsa. To ta ƙaƙa za a yi wahamin cewa anna khalqan, cewa wani abu da Allah ne ya halicce shi kamar al'arshi ko sama, ya hasuruhu, a ce zai iya tsare Allah, a ce Allah yana cikinsa, ko a ce Allah yana kansa. Waya hawihi, ko a ce ga wani abu da Allah ne halicce shi kuma a ce Allah yana cikinsa. Waye yake wannan magana? Shehul Islami ne Ibn Taymiyyah. Har wa yau a wani wajen yana faɗa wa akharuna, wasu kuma musulmi yanfunal qawla bi anna Allah fi samai, suna korewar riyawar cewa Allah yana cikin sama. Wa maqsuduhum, abin da waɗannan musulmi suke nufi, musulmin da ba su yadda Allah yana sama ba, in kaji sun ce maka Allah ba a sama yake ba, abin da suke nufi, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anna sama ala tahawihi, cewa sama bata ƙunshi Allah ba, wala tahsuruhu, sama bata tsare Allah ba, wala tahmilhu, sama bata ɗau Allah ba, wala tuqilluhu, sama bata birinkinta da Allah ba, wala raiba. To a karkaɗe kunne aji wace shaida zai bayar akan wannan itiƙadin na cewa sama bata ƙunshi Allah ba, sama bata tsare Allah ba, sama bata ɗau Allah ba, sama bata birinkinta da Allah ba. To ga abin da yake cewa akan wannan aƙidar. Wala raiba anna hadal ma'ana sahihun aidan. Yace babu wata tantama, babu wani kokonto, babu wata shakka, wannan ma'anar ma ingantacciya ce. Tabbas yanda suke da wannan ƙudiri haka lamarin yake. Sama bata ƙunshi Allah ba, sama bata tsare Allah ba, sama bata ɗau Allah ba, sama bata biriƙinta da Allah ba. In ji wa? In ji ɗan Taimiyya. Ya ci gaba yake cewa fa inna Allah la tahsuruhu makhluqatuhu, saboda Allah tabaraka ta'ala Ya fi ƙarfin ababen da ya halitta su iya tsare shi. Ba wani abu da Allah ne ya halicce shi wanda zai iya tsare Allah ko iya ɗaukar Allah. Duk wani abu da Allah ne ya halicce shi, Allah ne ƙayyumu, shi yake ɗauke da dukkan halittu. Amma babu wata halitta da za ta iya tsare Allah ko ta ɗau Allah ko ta barinkinta da Ubangiji tabaraka ta'ala. Bal wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Bari dai rabu da wannan shirbici, masarautar kursiyu ta Ubangiji tabaraka ta'ala ta halarci sammai da ƙasai sun ɓace a cikin masarautar kursiyu. Wal kursiyu fil arshi ka halaqatin mulqatin bi ardin falatin. Ita kuma masarautar kursiyu arshi kamar zobe ne wanda aka jefar da shi a cikin jeji, haka ya ɓace a cikin al'arshi. Wa kadhalika, kamar haka, laysa huwa muftaqiran ila ghairihi. Ubangiji tabaraka ta'ala ba mabuƙaci ba ne zuwa waninsa. Ƙasa ce, sama ce, al'arshi ne, kursiyu ne, ba wani mahalli da Allah yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Bal huwal ghaniyu an khalqihi. Mawadaci ne gabaran sama, mawadaci ne gabaran kursiyu, mawadaci ne gabaran ƙasa, mawadaci ne gabaran komai, gabaran kowa. Mu ƙyale, akwai sauran bayanan da na cicciro, amma waɗannan dai duk sharɓe-sharɓe da nake, insha Allah in muka komo darasin da za mu dinga yi a rana ta musamman da za mu ware ta darasin ilimin tauhidi, insha Allah. To akwai wata magana wacce ita ma ina ganin duk da ba ni da lokaci, tunda ina so in shiga wannan magana, ba haka take ba. Maliku bai taɓa cewa Allah yana sama ba. Dangantawa Maliku a ce Maliku ya ce Allah yana sama, ɗayan abu biyu ne ya faru: ko girba ƙarya aka yi ga Maliku, ko kuma kuskure aka yi aka danganta Maliku wannan gurin gunduma. Na ɗisa aya a nan, sauran bayanan sai mun buɗe makarantar ilimin tauhidi, wacce insha Allah ina fata ya zama a kusa. To mu taho kan abin da ake cewa Sha Abdulƙadir ya faɗa a Gunya. Su masu aƙidar cewa Allah yana sama ko ya haɗe akan al'arshi suna yi mana gula da cewa to ai mu ma 'yan ƙadiriyar, ai shehun namu Shehu Abdulƙadir Jilani a cikin littafinsa Al-Ghunya, ai aƙidar su ɗaya da shi kwabo da kwabo, irin yadda suke da ƙudurin cewa Allah yana sama ko Allah a harɗe yake akan al'arshi, shi ma ai Shehu Abdulƙadir shi ma wannan ita ce aƙidarsa. To da farko dai, kafin na ce komai, na kawo mai malamai suka ce akan wannan. Wannan tsohuwar magana ce, ba yau aka fare ta ba, ba yau aka soma ta ba. Mu tafi wajen al'imam Bajimi Karab da masana Shehu Abu Muhammadin Abdullahi Yafi'i Ash-Shafi'i, Allah ƙara yadda gare shi. Ya tattauna wannan matsala, ya yi bayani dogo, ya tsawaita numfashi akan wato tsarkake shi Abdulƙadir gabaran wannan bara gurbiyar aƙida, gabaran wannan gurɓatacciyar aƙida ta dangantawa Allah muhalli ko dangantawa Allah jiha. Abinda Shehu Abu Muhammadin Abdullahi Yafi'i yake cewa, wato ya kawo, ya kalli abin da ya zo cikin littafin Gunya da madubi guda biyu. Madubin farko, cewa Shehu Abdulƙadir, wannan abu da ya zo a cikin Gunya na cewa Shehu Abdulƙadir yana cewa Allah yana sama ko yana cewa Allah a harɗe yake akan al'arshi. To akwai ɗayan biyu: ko dai ya zama Shehu Abdulƙadir ya taɓa ƙudurce wannan aƙida ne a farkon shigarsa mazhabar Hambaliya, wanda a daidai lokacinsa jiki yama ne mai dukkan irin abin da muke yi ne, amma sai sun danganta masa kuma sai su ce a nasan ba irin namu ba ne. Sai su ce Allah yana dariya, sai su ce amma dariya ba irin tamu ba.
Sai ce Allah yana da maƙyangyama, sai ce amma maƙyangyama ba irin tamu ba. Sai ce wai Allah yana da hannu, amma hannun ba irin namu ba. Sai su ce yana da fuska, su ce fuskar ba irin tamu ba. To ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira. Irin wannan gurɓata da aka gurɓata wato mazhabar Hambaliya da ita, ita ta jawo daga cikin manyan bajiman Hambaliyan, al'imamu Abul Faraji Ibn al-Jauzi, sai da ya ɗau alƙalami, sanannen malami, karab da masana, mutafannini, mufassiri, muhaddisi, faqihi, mu'arrihi, wanda babu wani fanni wanda Allah bai wannan wato shehun shehunnai baiwa a cikinsa ba. Babu kuma wani fanni wanda Shehu Ibn al-Jauzi bai rubutu mai ƙayan gaske a kansa ba. To sai da ya ware littafi musamman, ya littafi saboda ya ga yadda aka lalata musu mazhaba ta Hambaliya, aka gurɓata musu mazhaba ta Hambaliya, aka yaɓa Imamu Ahmad ibn Hambali abinda bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai ji ba, bai gani ba, na aƙidar mayar da Allah jiki, na aƙidar yi wa Allah jiha, na aƙidar yi wa Allah wato bagire. Ya yi littafi musamman wanda ya kira shi da Daf'u Shubahi Tashbihi bi Akuffi Tanzihi. Littafi ne ɗinɗime mai wanda ya yi shi iyakar bayani da za a gamsar akan kore wannan ƙazamar aƙida, baragurbiyar aƙida ta mayar da Allah jiki, ta mayar da Allah mutum, ta mayar da Allah kamar kowa. To irin abin da duk za a faɗa na hujja a gamsar ga mutum mai hankali, mai neman gaskiya, mai insafi, ba wai kakkaɓe wannan baragurbin aƙida ga baran mazhabar Hambaliya ba, a gaggaɓe ta da tumɓuke ta baki ɗaya daga addinin Musulunci. Al'imamu Abul Faraj Ibn Jauzi ya yi wannan a cikin wannan littafi nasa. Da haka ina kwaɗaitar da al'ummar musulmi, wanda duk bai mallaki wannan littafi ba ko bai taɓa karanta shi ba, ya neme shi, ya mallake shi, kuma ya bi shi daga farko zuwa ƙarshe in zai iya karanta da kansa. Wanda ba zai iya ba, ba zai iya ganewa shi kaɗai ba, ya nemi malami lafiyayye mai lafiyar aƙida ya karanci wannan littafi a wajensa. Daf'u Shubahi Tashbihi bi Akuffi Tanzihi sunan littafin nasa kenan. To da haka kenan kaga babu mamaki idan Shehu Abdul Qadir ya shiga, yana farin shiga mazhabar Hambaliya, wanda Hambaliya kuma a lokacin ta riga ta zama abin da ta zama a ƙarnin wato 5 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wani abu na caɓalɓalin wannan gurɓata da aƙidar Hambaliya ta a wannan zamani ya zama ya nashe shi. Amma abin da yake tabbatacce wanda babu makawa ga baransa, Shehu Abdul Qadir ko mun ɗauka cewa ya taɓa yin wannan aƙida, to abin da yake tabbatacce wanda ba zai musu ba, Shehu Abdul Qadir bai ɗore akan wannan aƙida ba. Saboda me? Saboda Gunya ba ita kaɗai ce abin da Shehu Abdul Qadir ya rubuta ba. Kuma don haka babu inda za ka samu wani abu, wani bashi ma ko ƙarni ko wari na irin wannan bara gurbin aƙida. Ba za ka taɓa samun wani a dukkan rubuce-rubucen da Shehu Abdul Qadir ya ba, in ban da ita Gunya ba wani littafi daga littafan Shehu Abdul Qadir wanda ya zo da irin wannan bara gurbin aƙida. Abu na farko kenan, ko na ce na biyu. Abu na uku, aƙidar ta Shehu Abdul Qadir sananniya a wajen malaman musulunci, kuma sananniya a wajen mabiyansa, almajiransa, masoyansa, ƙadirawa, ita ce aƙidar tanzihi da taƙadisi. A satin da ya wuce dai na kawo muku aƙidar Shehu Abdul Qadir ɗin lafiyayya, ingantacciya, wacce mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi, Allah ƙara yadda gare shi, ya ciro daga malamai ya kawo a littafinsa, wato Tanzihu Rabbina al-Quddusi an kulli ma yahduru fin nufusi. Shehu Usman ibn Fodi ya kawo aƙida lafiyayya ta tanzihi da taqdisi da tasbihi ta Shehu Abdul Qadir.
A littafinsa wanda na faɗa mai wannan suna, Tanzihu Rabbinal Quddusi an kulli ma yakhduru bin nufusi. Wannan kenan. Sannan abu na huɗu, ka dubi duk inda 'yan Ƙadiriya suke, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, kudancin duniya da arewacinta, ba za ka taɓa samun baƙadiriya ƙwaya ɗaya ba mai aƙidar Allah yana sama, babu shi a duniyar nan. Dukkan 'yan Ƙadiriya aƙidarsu ta tasbihi ce da tanzihi da taƙadisi. Bayan da za a yi kuwa da ya inganta Shehu Abdulƙadir wannan aƙida ita ce aƙidarsa, kuma akan ta wanye har ya game da Allah, ba shi da wata aƙida sai wannan aƙida, to da ba zai yi ka samu 'yan Ƙadiriya gaba ɗayansu ba wanda ya tasirantu da shi a cikin wannan aƙida ba. Me yasa gaba ɗayan Ƙadirawa babu wanda ya tasirantu da Shehu Abdulƙadir? Saboda ɗayan biyu, ko dai wato aƙida ce a farkon lamarinsa wacce ya taɓa ɗana ta, daga baya yi fatali da ita, to yaya kwa za su hau kan abin da shi da kansa ya yi watsi da shi daga baya? Ko kuwa ma abin da za mu zo shi a nan gaba, bayanin da wasu malaman suke na cewa ai ƙage ma aka yi Shehu Abdulƙadir, kutse ne, cusawa aka yi, dassi ne aka yi a cikin littafin Guniya, wato abin da a yau makamancin abin da ake faɗa wani abu wai shi faɗin, wato fadan ɗin aƙida aka yi Shehu Abdulƙadir, aka kutsa aka shigar masa a cikin littafinsa, bai ji ba, bai gani ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Wannan ku abu fahimtacce ne. A koya littafin Shehu Abdulƙadir yake, koya maganar Shehu Abdulƙadir take, ta kai ta manzan Allah? Wane magana Shehu Abdulƙadir akan maganar manzan Allah? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kansa, hadisan manzan Allah ba su tsira daga a girba manzan Allah ƙarya ba, a kuntuka manzan Allah ƙarya, a kutsa abin da manzan Allah bai faɗa ba a shigar a cikin zirin zantukan manzan Allah ko hadisan manzan Allah. In har za a yi wa manzan Allah wannan, waye Shehu Abdulƙadir da ba za a yi masa haka ba? Daga shi ma wannan ihtimali ne mai ƙarfin gaske. To ina gani dai gashi ba inda na je a cikin bayanin na gunyar, dan yanzu nan na fara faɗar abin da malamai suka faɗa ne akan abin da ya zo cikin gunyar, wanda ko abin da shi Shehu Abu Muhammadin Abdullahi ya fi iya faɗa bai fi ɗaya cikin biyar na abin da na ciro na bayanin Shehu ya fi ba a yanzu a inda yake. Da kuma bayan Shehu ya fi akwai Shehul Islami Alhafiz Ahmad ibn Hajarin Alhaitami Almakki, shi ma ya yi tahqiqi na wannan mas'ala. Na so in kawo al'ummar musulmi mai Shehu Alhafiz Ibn Hajar Alhaitami Almakki me ya faɗa akan wannan mas'ala. Babban masanin Allah, waliyin Allah, Shehu Abdulwahabi Sha'arani, shi ma ya kasa wannan matsala a faifai, ya tankaɗe, ya rereye, ya faɗa abin da ya faɗa shi ma a kai. Na so in kawo abin da ya faɗa. Babban bajimi na Muhammadiyya, karu da masana a fannoni da ilimai na addinin Musulunci, Shekuna Yusufun Nabahani, shi ma ya yi sukuwa a wannan fagen, ya yi dogon numfashi. Dukkanin bayan Allah nan, dukkan wannan bajimai sun tsarkake shi Abdulkadir, sun tabbatar cewa wannan aƙida ba za ta inganta ba ga Shehu Abdulkadir, qaddasallahu sirrahu wa radiya anhu wa anhum jami'an. To wannan bayan duk abin da suka faɗa, ni ma alhamdulillahi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ni ma a ƙashin kaina ban rasa ta cewa ba. Da na so bayan duk na kawo abin da waɗannan magabata suka faɗa a kai, ni ma musulmi su ji ni kuma me nake cewa a kai. Wanda ni ita gunyar na shiga nainin ƙaya a ciki, wato abin da ake cewa min famika udinuka, daga abin da ya fito daga bakinka zan kafa maka hujja. To ni na so da ita kanta gunyar in mayar da martani ga masu danganta wannan aƙida ga Shehu Abdulƙadir. Maganin wannan guba ta da'awar wato jiha ko makani da aka danganta Shehu Abdulƙadir a cikin gunya, to makarin wannan gubar yana nan a cikin ita kanta gunya ɗin ta Shehu Abdulƙadir. To shi ma dai nake ganin saboda dai a yau insha Allah na ɗisa aya Ba zan ce sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan ci gaba da wannan bayani ba. A biyo ni bashin wannan bayani shi ma na gunya cikakke, filla-filla, dalla-dalla, a lokacin da muka buɗe wannan makaranta da muke fatan Allah ya ba mu iko ya yassare mana. Allah kuma ya sa a nan kusa zan buɗe ta, wacce makaranta ce ta social media, wacce za ta yi tarkizi, ta yi gadu-gadu akan bayanin aƙidu ingantattu, lafiyayyu na addinin Musulunci, wanda gaba ɗayan malaman Musulunci a kansu suke, wanda kuma an riƙa daga manzon Allah, daga littafin Allah. To da waɗannan kalmomi nake cewa Allah ya kai mu sati na gaba, da fatan masu sauraronmu da kallonmu da bibiyarmu za su sake biyo mu, wanda insha Allahu rana ita yau kuma zan yi diran mikiya ne akan wani tantiri, wani lalatacce wanda ya dira akan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka tambaye shi me hukuncin musulmi a addu'a sai ya ce Allah ka bani abu kaza ko Allah kai min abu kaza albarka Annabi Muhammadu. Wannan tantirin tsinanne da ya tashi bayar da amsa sai ke cewa ai ya riga fa ya daɗe da ya musu wannan bayani, ai manzon Allah fa ba shi da albarka, albarka ta Allah ce shi shi kaɗai. Da haka manzon Allah ba shi da wata albarka, bare ma har ka ce wai Allah ya maka abu saboda albarkarsa. Ce to ai ba shi ma da albarka, don albarka wai a riyawarsa, a irin kafircinsa, albarka ta Allah ce shi kaɗai. To a biyo mu rana ita yau insha Allahu za a ji yadda zan ragargaza makwarkwadar wannan la'ananne, maƙiyin Allah, maƙiyin ma'aikin Allah, wanda bai san abin da ya kamaci haƙƙin manzon Allah ba na girmamawa da mutuntawa da karramawa da ladabi, wanda wannan kalma ba za ta fito ba sai daga tacaccen maƙiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan da za a yi wannan kalma ta fito daga bakin mumini, tabbas wanda duk wannan wato lalata da wannan shegantaka ta subuto daga bakinsa, wannan babbar shaida ce akan cewa wannan tacaccen munafiki ne, ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne, bare ma a sa shi a layin malamai. To Allah ya raya mu ya kai mu rana ita yau insha Allahu, zai zama ma kamar shine tsarabar maulidi da zan bayar a wannan makaranta insha Allah. Difa'i, kariya ga martaba da alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmatillah tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min ilahi dhafiyatin. اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وأنزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء. وصل اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله سفينة نجاة الوجود ومستوى جود الجود، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.